Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Amincin Allah gare ku masu sauraro. Barkanmu da warhaka, sannunku da jimirin kasancewa tare da mu. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Sumayya take gwada da ma'aikaciyar jirgi har yake kallon ta, zuba mata ido ya ce, anya ko wannan tana da lafiyar ƙwaƙwalwa? Yanzu za mu ɗora. Bata sake yunƙurin tashi ko motsawa daga wajen har zuwa sanda suka isa ƙasa Najeriya. Antil yana larura da ita kuma ta kusa ankarewa da dalilin gushewar nutsuwarta. Ɗaya daga cikin motocin alfarmar da ke mallakan Mustapha ita ta zo ta kwashe su baki ɗaya. Kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar sabuwa ce ta. Laila sai buɗe baki take saboda yadda motar ta mata daɗi. Ƙasa ƙasa take cewa da anti, "Anti Sumayya, da ma kada a je gida don kada mu sauka daga motar nan. Daɗi wallahi." Dariya ta bai wa Sumayya har sautin murmushin ta ya fito. Haɗa idanu suka yi sanda ya waiwayo yana tsammanin ko wani abin ne ya sake faruwa. Da sauri ta kawar da kanta tana kintse dariyar. Kowa na ficewa daga motar yayin da yake zaune beko da niyyar motsawa, amma ta danganta hakan da cewa shi za a shige da shi cikin gida tunda suka sauka ne su shige nasu gidan. Tsoron ta yadda za ta furga shi kamar take yi duk sun fice saura ita ɗaya. A hankali ta durƙusa, zuciyarta na bugawa, ta isa bakin ƙofar inda Anti Tijan ke tsaye tana tsumayin fitowar ta cincire mukullin gidan da ke jakar Sumayya. Daidai sanda ya fara magana cikin izza da nutsuwa yana baiwa direba umarnin su wuce ciki. Kaɗan ya rage ta faɗi, Anti ta tallafe ta tana duban cikin salon tuhuma. "Wai menene haka Sumayya, lafiyanki kuwa?" "Babu komai, ƙafata ce ta haɗe." Bata ce komai ba ta karɓi mukullin sannan suka jera zuwa cikin gidan. "Ya kamata ki sanya wa ranki nutsuwa. Na fuskanci duk sanda Mustapha ya magana sai ki rasa sukuni da nutsuwarki. Ba fa Mukutar ba fa, kuma sanda Mukutar ba, kada ki sake aikata irin gangancin da kika aikata." Da sauri ta dubi Anti Dijan, ya aka ta karanta halin da take ciki, ita ma bata sani ba, bata san dalilin da yake sanyawa take kasa control kanta ba a duk sanda ta ji muryar shi wanda ke zubi sak da Mukutar ɗinta. Ba abin da kawai zai bambanta shi da ta ɗan fita Mukutar laushi. Ba ta da bakin magana, saboda haka bata ce komai ba, jikinta a sanyaye su ƙarasa cikin gidan. Washe gari haka ta tashi jiki duk a mace ba daɗi, haka take ji jikin ranta. Bata so Anti ta yi wani duba na daban, ba ita ta ɗora wa kanta tashi ba, daga Allah ne. Muhimmancin da Muktar ke da shi a rayuwarta zai wuya ta yi saurin mance duk wani abu da ya kamance shi ne da tashi rayuwar ba. Ba abin da ta iya tsinawa daga wanka sai kwanciya. Ita kanta Anti Dijan ta lura, sai ita ma ta ji babu daɗi, tana tsammanin ko faɗan da ta mata ne ya sanya ta zama haka. Wajen 12 ta same ta a ɗakinta tana fitar da kayan da suka dawo da su tana kuma shirya wasu cikin wata jakar daban. "Sumayya, me yake damun ki? Ko dan na miki faɗa jiya?" Kamar mai jira sai ta ji ƙwalla ta cika mata idanu. Kai ta kisa gargazawa tana duban Anti Dijan. "Ba don wani abu yasa ne miki magana ba. Na fuskanci abin da ke faruwa da ke ne, ina so ki sauya kanki." Da sauri ta kare ta. "Ki daina faɗa haka anti, wallahi ba haka ba ne, ke uwa ce a gare ni, kina da iko da zartar da duk wani hukuncin da ya dace da ni. Ni ma ban san me yasa a duk sanda yayi magana nake zamowa haka ba. Mukutar ina nake tunawa anti, har yau ya ƙi barin zuciyata. Muryar Mukutar nake ji cikin tasa sai na dinga jin kamar shi ne tare da ni." Tausayin Sumayya ya kama ta, ta kama hannuwanta tana duban idanunta tana murmushi. "Na fahimce ki Sumayya, amma shi bai san da haka ba, bana son raini ya raina min ki ko ya tunanin wani abu na daban. Na fa ji zafin abin da ya miki da fari, ban faɗa miki ba ne saboda yayi cikin rashin sani. Ki zama jaruma please, ki dinga tunawa ba shi ne Mukutar ba. Anyway, mu ajiye wannan maganar a gefe. Me zaki da waɗannan kayan da kike shiryawa a jaka?" Hawaye take gogewa da tafin hannunta ma tana murmushi. "Kano nake so gobe na tafi." Idanu ta zaro. "Kano Sumayya, gobe daga dawowar mu jiya? Ko dai wani abun ne daban aka yi miki?" Maraicewa ce, "Don Allah Umman Khalifa ki daina cewa an mun wani abu. Kin taɓa gani uwa ce wa ƴarta wani abu da ya ba daidai ba, diyar ranta ya ɓaci? To idan ba haka ba ki bari ko zuwa next week ne at least, ko zuwa sannan kin warware gajiya kin fidda tsarabar su malam." "Anti ina ta kara amma baki gane nake nufi ba. Na ƙagu na ga Abdallah, I miss him a lot anti." Shi ma kuma na san haka ne. Kama baki tai tana dariya. "Iye lallai yarinya, ga malam ga mama duk basu missing ɗin su ba sai yaran ki gaskiya." Kunya ta kama Sumayyan take kanta saman hannun antin tana dariya ƙasa ƙasa. Ba za ta ɓoye ba, tabbas ta yi missing yaranta. "Shikenan, Allah ya kai mu, amma ba sai dai ki bari sai jibi za mu buɗe jaka a fidda kayan su malam." Duk da cewa ba hakan ta so ba, amma anti Jiji ta tafi gaban hakan ta janye da ita ta amsa mata da to.
Misali 3 na rana suna zaune suna cin abincin rana Amira ta fito ta shigo, bisa duk alamu daga makaranta take, dan ga hand out na a hannunta da kiɗin motar ta. Wani dai ihun farin ciki ta saki tana ƙarasowa kusa da Sumayya. Gaisawa suka yi da Anti Jije tana tsotsokanar su Laila, Khalifa da Minal. Baki ɗaya tace sun sauya, lallai garin ya karɓe su. Sai ta maida dubanta ga Sumayya. Umman Khalifa, wai wannan Amiran Umman Khalifa ce ko wata kuka sauya a can? Dariya suka yi baki ɗaya, kowa ya gane me take nufi. Cikin salon soyayya ita ma Sumayya ta ce sun baro waccar a can, wannan musanyo ta suka yi. Duk su cinyar Sumayya Amira ce tana faɗin, kina kallon madubi kuwa? Wallahi kin bala'in zama wata queen namesake. Ni zan fara wa Alƙasim wannan albishir ɗin. Harara ta aika mata tana murmushi, ban aike ki ba. Bismillah, sa hannu mu ci abinci. Idanuwa ta maida kan abincin wanda saura da miya suke ci banda ita. Fara da man take jin cin dan ba daɗe ba a haɗu ba. Wai wai an kuwa ci shinkafa da wake da manja ne da yaji ko ga kuma salad. Rabona da abincin nan da daɗewa. Ina son fara mai da yaji, su kam sai dai su yi miya, musamman idan wacce baturiyar ta zo. Ba ma ta san fara da mai ba, idan ta gwani na ci har kaɓe baki take wai muna cin abincin gaya. Ta faɗa ita ma tana taɓe baki. Murmushi Anti Jide ta dan gidan ku yayar ki ce dai, kuma kin san baki sai ku faɗa a gaban mai gidanta ba. Amsa mata ta soma yi bayan ta yi cokali ɗaya mai ruwa na da su, shi ma shi za ya iya. Haka kawai mutum ba shi da maraba da gauro, kowa yana ci gaba da fuskantar family amma ban da shi. Haka kawai jiya har na kwanta ya tada ni wai in haɗa mishi fruit salad, baturen wai kawai ga abincin ba za ya ci ba, wai yayi masa nauyi. Ke Amira, za ki ci gidanku ba yayanki ba ne. Sakin baki ta yi ta kaka za ta saki kuka. Ni Umman Khalifa ba ma wannan ba ne ya ƙona rai. Allah Antu Sa'ada ƴan rainin sense ce. Na shiga kai mishi na ji suna waya, ta baro America ta biyo shi Dubai, wai ba ta dadda shi ba, ya ce bai nan yana Nigeria, wai gobe za ta biyo shi. Wannan ai ba matar aure bace, matar yawo ce, kuma kowa ya zuba mishi idanu wai matar shi ce, haka suka tsara rayuwarsu. To wallahi aure za mu yi masa. Baki ɗaya ta ba su dariya saboda yadda take maganar bilhaƙi, har Sumayya na ƙwarewa sai da ta kurɓi ruwa. To ba sai ki masa batun da ke ce gaba da shi, ki je min tsaurin yarinya. Musti zaki ma aure ko Adam ai bai isa ya ce zai mai aure ba bare ke. Tsaki Sumayya ta ja bayan ta samu taurin ya tsaya tana ɗan tauna cinyar Amira. Kin ga malama, ki dinga maganar da za ta amfane mu. Juyo mu ci abinci. Waiwaiwa ce tana duban Sumayya. Ummu wallahi kuwa don wannan babu ranar sauyawar su. Sai ta ƙasa da murya. Ke fa kawai nake jira ki dawo a fara tsara mai yiwuwa. Jibi za a kawo kayan lefe fa, kuma da sati 3 za su zo kwanakin bikin. Komai kika tsara daidai ne, amma ni jibi zan wuce Kano. Idanu ta zaro tana tsaida cin abincin da take. Me yake faɗi nan sai? Ina ce miki jibi kawo lefe, kina ce min jibi zaki tafi Kano. A satin nan fa za mu je Dubai siyo kayan kicin tare da ya Musti za mu koma. Shigowar nan da ne passport naki na zo karɓa, za a buga mana biza. Cabɗi! Wane Musti ɗin Mustaphan su? Ta gode wa Allah da bata da idea ɗin tafiya Kano, don ku ana yankan jikinta ba za ta bi su ba. Wannan ɗan jin kan, ɗan wulaƙanci, ɗan rainin wayo. Ki ce wani abu mana, kin yi shiru. Duk kin rusan plan. Wallahi idan baki je ba da wannan matar ta ce za ya haɗa musu yan kayan kicin. Bayan babu abin da ta san amfaninsa a kicin sai ta da gan shi da ido, sai shegen izza da ɗagawa. Za ta siya min kayan shirme ne masu ɗan banzar tsada, tana ganin kuɗin mijinta ne. Kamar an gaya mata shine mai kuɗi bai san ciwon da zafin su ba. Ajiyar zuciya ta saki, ban jin daɗi ba ne Amira, amma zuwa Kano ya zame min dole. Malam na son gani na. Ta haɗa da ƙarya sai Anti Jide ta saurin tashi ta doshi kicin don kada Amira ta roƙe ta ta hana Sumayya zuwa, don ƙaryar Sumayya ta mata daidai. Ko da ta je Abuja ba za ta bar ta ta je ba, don ta fuskanci inuwa ɗaya ba ta zaunuwa tsakanin Sumayya da shi uban gayyar, bare tafiya ma wata uwa duniya babu muharramin Sumayyan ba za ta yarda mata ba. Shiru Amira ta yi wadda hakan ne gwada baki ɗaya bata ji daɗi ba, jikinta a sanyaye ta cigaba da cin abinci. Sai da daƙiƙa kusan 5 ta shuɗe sannan ta iya cewa, Malam ya fi gaban komai Amira, sai kin dawo Allah ya kiyaye, amma don Allah ki dawo da wuri, sannan ki min alƙawari za ki shiga ayi komai da ke, za ki ɗauki kanki kamar ɗiyar baba. Wallahi dan Allah dan Annabi wancan satin baba ke tsokana ta, wai idan baki dawo bai sanya zan yi ba, kila sai dai ya ɗaga bikin ko. Murmushi ta alƙawarin da ya mata girma da yawa, amma tilas ta ɗauka. Ana yi da kai yafi ba a yi da kai, masoyinka kuma yafi maƙiyinka. Kada ki damu, ne miki alƙawarin insha Allah, amma kafin ki wuce za ki shigo gire su Ummi, daga nan kin ga ankon da aka fitar ko huɗu amma kalan naku daban, ke da ƙawaye na su uku. Me zai hana insha Allah, ta faɗa kawai ɗin a wuce go, amma me zai kai ta gidan a irin wannan lokacin da wannan mutumin ke ƙasa? Daga haka ta ware suka ci gaba da hirarsu. Tun dare ta kasa bacci, gani take kamar gari ba zai waye ba, bata ci kwanciyar hankali ba sai da ta ganta a mota sun ɗauki hanya, babu wanda ta gaya wa tana zuwa don su take ta yi musu bazata.
Ƙarfe 1:20 na azahar ƙofar gidan ta yi suka cewa sun fito ne da wuri, ita da fara shiga kafin direba ɗinsu Anti Jije ya soma shiga mata da akwatinta da ƙatuwar jaka ɗauke da kayan tsaraba. Halima ce a kicin, mama na bakin famfo tana ɗaura alwalar sallar azahar, yayin da Zainab ke mofin falon mama wanda ta ɗage labulensa. Hakimi Abdallah na kwance bisa saman kujera yana kallon katun. Zainab na mofin ɗin tana mita ya hana su kallon kowace tasha sai ɗan aljanu, amma na faɗin sai ya fi su. Sun fi sun yi ta kallon waƙe-waƙe da rairayen banza nan da hofi. Tana sallamar Halima ta saki kwashe miyar da take ta fito. Zainab ta saki mofa yayin da mama ta yi tsaye tana duban ta tare da amsa mata sallamar, fuskar ta ɗauke da mamaki. Murmushi kusan a tare suka ja rungume suna ambatar sunanta. Daɗi ya cika kowannensu, sam Abdallah bai fahimci me ake ba sai da suka shigo falon. Durowa yayi daga kan kujera ya sai kan Sumayya yana kiran mami na, baki ɗaya ci kwikwiye ta kamar zai shige jikinta. Ita ma tsam ta rungume shi tana dariyar farin ciki, zuciyarta kamar an wanke ta da ƙanƙara. Baki ɗaya sun baibaye ta, idanuwanta na kan Abdallah, photocopy na Muktar take kalla. Cikin shekara guda tal ya sake wani girma da wayo na ban mamaki, ya fara zama ɗan saurayi, shekara kusan 5 ba wasa bace. Girman ɗan mutum babu wuya. Duba ɗaya wata ta da kai gano yaron na samun gata da kulawa, don suturar jikinsa ma kaɗai amsa ce. Halima da Zainab kuwa abin da zai faɗi, ya Sumayya kin gani kuwa, kin ga ki kamar hajiyoyin nan, ya Sumayya kin zama budurwa wallahi irin ƴan matan Abuja nan, gaskiya tafiyan nan ta karɓe ki kamar an canjo ki baki ɗaya. Dariya take ta rasa abin cewa tunda ta sauko daga mota ta lura da kallon jijimar unguwar ke mata. Wasu ma kamar ba su gane ta ba, haka su Halima suka cika ta da surutu har sai da mama ta kore su. Halima ta je ta zubo musu abinci ta kai ma direba a waje ɗin da ya sallah zai koma, sannan ta zubo wa Sumayya, Zainab kuma ta kai mata kayan ɗaki. Sai bayan fitar sannan suka ji kunnuwansu Abdallah na maƙale jikin ta yana ɓare chocolate yana musu aiki. Haka suka wuni ba wanda ya fita gida, sai maƙota da ke shigowa jefi-jefi su ne mata sannu da zuwa, wanda wasan su labarin yadda Sumayya ta koma suka ji suka zo gane wa idanunsu. Ko da ya Abubakar shi ma baki ya saki, lallai na san gobe mutuniyar nan za ta bune. Ni ya kamata na je yaya, ina bebin mu, na san fa ta fara waye bata san mamarta ba da yake matarsa ta haihu. Ke dai kawai sai kin ganta, na tabbata ba za ta iya haƙuri ki zo ba. Malam ne kawai bai shigo da wuri ba, amma ta gasa bacci sai da ta ga shigowar shi. Kusan raba dare suka yi suna hira da shi, zuciyarsa na masa daɗi. Duk sanda ya kalli ɗiyar tashi, babu shakka rayuwa ta so mai mata kyau, sai dai yanzu yana ganin ya kamata ta fidda abokin rayuwa ta sake aure, ko bai mata magana yanzu ba zai fara yi mata jirwaye mai kama da wanka, zai tashi haikan wajen yi mata addu'a katari da miji na gari ita da ƴan uwanta baki ɗaya. Sai wajen 12:30 na dare suka kwanta, jiji ta kwanta ita ma. Washe gari a ɗakin malam ɗin ta karya, ko wanka ba ta ba, kayan bacci ne jikinta, riga da wando masu kauri, ta ɗaura dogon hijabinta mai hannu. Bayan sun kammala suka ci gaba da taɓa hirarsu. Gyaran murya malam ɗin yayi, tun daga ki Allah ya dawo da ke, auren ƴar uwarki ina jin ba za a wuce wata 2 ba, daman suka matsa da magiyar a bari ki dawo, ba sa son a bikin wai ba kya nan, shi ma kuma Abubakar ya goyi bayan su. Murmushi ta yi don ta da kai zuciya tana lissafin bayan bikin Amiru da sati 4 kenan. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, amin ya Allahu. Gwara a yi hankali na sai ya fi kwanciya. Burina na ga kowacce ɗakin mijinta shine cikakken mutuncin ƴa mace. Duk inda kika kai ga isa da dukiya, nasaba, ilimi, matuƙar baki da aure baki kamala zama cikakkiyar ba, dan shine rabin sai mu yi ta addu'a, shi kuma dama ibada ne. Idan ka dace ka gode wa Allah, idan Allah ya jarabce ka kai haƙuri kuma ka nemi lada a wajensa. Haka ne malam, Allah ya tabbatar da duk alkhairi. Kai ta sunkuya jikinta yayi sanyi, ba shakka ta fuskanci zaurancen malam. Gugar zane yake mata, ita kam ina za ta tsomala rayuwarta a yanzu idan malam ya taso mata da batun aure. Da sauri ta nemi tsari kada Allah ya karkato da hankalinsa. Cikin siyasa da ƙwarewa cikin hirar da suke jan hankalinta dangane da halayyar rayuwa, babu shakka duk maganarsa izina ce kuma abar ɗauka ce. Sosai ta ci hirar da shi saboda yadda ya mata nuni sosai game da wasu lamura wasu matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗiya mace. Ranar malam ba shi ya fita ba sai 12 na rana, tun mama na leƙowa ta goya mashirin fita har ta gaji ta bar su. Sanda ta fito zuwa falon, ashe Anti Amina matar Yaya Abubakar ta zo. Dariya ta saki tana duban ta. Tab, wallahi anti kwata-kwata ban ji shigowar ki ba. Ina za ki je yar gaban goshin malam? Zainab ta shirab ta karɓi. Wallahi anti kam kya faɗa, baki ɗaya fadar malam ta ce. Dariya ta yi tana karyar da wuya. Dole malam ya ji da Sumayya, dan gaskiya baki ɗaya kuke, kun manta yadda rayuwa ta da ita, ƙaddara ta wujiga ta.
Gaya musu matar yaya, ta faɗa tana amsar bebin, fuskar ta ƙunshe da fara'a tana cewa, "Ga babbar jika, ga babbar jika a mata." Yarinya kuwa dariya ta dinga yi bangalawa kamar ta gane wata Sumayya a wajenta. Yarinya kyakkyawa sosai ta biyo jinin gidansu Sumayya. Amina ke ta bin Sumayya da kallo har sai da ta tanka. "Wai Sumayya, mai anti Jije ke ta baki haka? Kin ga yadda kika koma kuwa?" Dariya ta saki, "Haka kowa ke faɗa anti. Wallahi kin sauya baki ɗaya, masha Allah. Boyayyen kyawun nan duk ya fito. Yau dai na yarda kin fi abban Yusra kyau." Dariya ta tuntsure da ita saboda sau da dama suna musu kan haka, amma ta ki yarda, sai gashi yau ta sallama. Washe gari ƙarfe 12 na rana ta shirya tsaf cikin African abaya. Abaya ce mai mix da atamfa wadda ta sha kwalliyar duwatsu, ta yi kyau ƙwarai. Da kada takalmin ta duk matching colour. Gidan Hajiya ta niyyar zuwa yau, Hajiyan Abdulrahman so take ta wanke kanta dan ta san ba ta da kyauta. Shiru kawai wancan karan Abdulrahman ya yi mata. Ita da Halima suka je saboda Zainab ita yau ke da girki, za su yi wa mama sallama suka fice bayan ta ce su gaida mata da Hajiya da Bahijja. Dan shi ma Abdulrahman ɗin kwana 2 kenan bai leƙo ba. Abinda idan yana gari bai taɓa tsallake kwana 2 ba bai leƙo ba. Ba wani tazara ce mai yawa tsakanin su ba. Hakan ya sanya cikin mintuna 40 mai madaidaicin sahu a daidai sahu ya ajiye su a bakin gate ɗin gidan, suka sallame shi suka nufi gidan. Tun kafin su shiga Abdallah ya soma faɗin, "Za mu ga daɗi eh ko?" Kun Hajiya da Bahijja. Kallon mamaki Sumayya ke masa kafin ta mai da dubanta ga Halima. "Kai, wai yaron nan har gidansu Abdurrahman ya sani?" Murmushi Halima tai, "Me zai hana yaron da ke wuni a gidan?" Shiru kawai tai tana kada kai har suka shiga gidan. Daga can bakin suturum ta hangi takalma wanda hakan ke alamta musu gidan na da baki maza. Babu kowa sai Bahijja da ke kwance kan doguwar kujera. Salama su ita ta sanya ta miƙewa zaune, fuskar ta tab da fara'a take wa Sumayya sannu da zuwa gami da miƙe ta tsaye saboda murnar da mamakin ganin Sumayya. Ana haka mallakin Bahijja hannun ta ɗauke da magunguna. Lalle marhaban ta shiga yiwa su Sumayya suna gaisawa da Halima yayin da ta ja Abdullah jikinta tana faɗin, "Matso mai gidana, kwana 2 ban ganka ba. Daɗin ga ya shiga rububi, buɗe asibiti ya hana shi sukuni, alama kun gan shi dan yana suturum tare da baƙi." Murmushi Sumayya ta yi a ladabce, "Ba mu gan shi ba, amma kamar akwai mutane a waje. Masha Allah, mutanen UK, tafiya ba sallama," ta faɗa cikin zolaya. Sai kunya ta kama ta sadda kai ƙasa. "Wallahi Hajiya, shirin tafiya duk shi ya cinye lokaci, amma na so zuwa." "Babu komai, ai komai sai Allah ya nufa. Kun dawo lafiya? Ya su Dijan? Kina wajen ta ko?" Kai ta kaɗa tana faɗin, "I, lafiya ƙalau, suna gaishe ku." "To madalla, muna amsa." Bayan da miƙe ki musu wani abu a kicin kafin a gama abinci. Halan ba ta da lafiya ne Hajiyan? Sumayya ta tambaya tana duban Bahijja. Ba ta jin daɗi kuma saboda wani irin shege bata da lafiya amma ta ƙi shan magani. Tana yi lafiya za mu samu. Gaskiya kam, Sumayya ta faɗa. Ita da Halima suka shiga. Haka suka fito da snacks, ruwa da lemo, yayin da Hajiya ta ajiye maganin ta ba suri tana ɗauke da Abdallah, ko nauyin shi ba ta ji. Yaron da ita ma yana tuna mata Makutar, akwai tsantsar kama mai yawa tattare da su. Suna zaune suna hira, bayan sun idar da sallah azahar suka ci sallamar sa. Sanye yake da jallabiya ruwan madara mai haske, kan shi babu hula sai takardu masu yawa ɗauke a hannun shi. Idanu suka haɗa da Sumayya wadda ke ansa sallama. Alamun batan hanya kikai ko ba Sumayya bace? Ya faɗa tamkar da gaske. Dariya suka bushe da shi baki ɗayansu har ita. Ya ƙaraso ya samu gefen Hajiya zube cikin gajiya yana ajiye takardun hannun shi. Abdallah ya maye gurbin takardun ya maye masa cinya. Surutu ya fara masa yana biye masa yayin da yake amsa gaisuwa Halima. "Hala ke kika tuna mata da mu ko Halima, matar da ko ki sanar min zaki dawo Najeriya ban yi wannan tunanin," ya faɗa yana dubanta. Harar wasa ta masa. Bidajiya ta bar gun tunda ita tuna min sai ta sai ta tuno da abin da wuce ne ki harara, lalle idanunki sun isa yanka. Dariya ya bata ta dara, sannan ta soma tambayar gajiyar tafiya, mutanen Abuja da sauran abubuwa tana amsa mata, sai da ta kasa sakewa saboda wani kallo da yake binta da shi. Hakan ya sanya babu shiri ƙarfe 3 na rana ta har tafiya. Ko ya lura a takure take sai ya sauke Abdullah bayan ya kammala cin abincin ya ce, "Bari na shiga na watsa ruwa sai na zo na kai ku." Kai kawai ta ɗaga dan taso ba, ta sani dole a yau akwai abin da zai faru. Tana tsananin kunya da jin nauyinsa a yanzu. Baya da ta iya, tilas suka jira shi ya fito. Cikin wani yadi ruwan omo ya fito yayi kyau sosai, ya ce su same shi a mota. Sanda suka tsaya yi wa Hajiya Salama, ta ajiye wa Hajiya turare da turmin atamfa da ta siyo mata, sai wata ƙaramar jaka mai kyau mai gare-gare wadda ke ɗauke da set na kayan make-up da ta siya wa Bahijja. Murna sosai Bahijja ta dinga yi yayin da ta ɗauki mayafinta tace za ta raka su, dama ta gaji da kwanciya ko za ta ji ƙwarin jikinta. Godiya sosai Hajiyan ta dinga mata tamkar ba ta da ƙarfin abin, dama shi alkhairi daɗi gare shi, ko da wanda kai wa ɗin ya fi ƙarfin abin inda ya san karamci. Duk bayan da suka shiga ita ce ne a gaba, bini bini ya juya ya kalle ta.
Wani lokacin su haɗa ido, wani lokacin ta basa, bai dai ce komai ba har zuwa sanda wani gosulo ya riƙe su. Wasa wasa gashi suna shirin cin mintuna 10 bai motsa ba, ga hadari ya soma haɗuwa ya sanya garin yin duhu, duk da har yanzu bai fara zub da ruwa ba sai zafi da ake fama da shi. Bata manta lokacin iwar haka suka bar Najeriya lokacin damina, sai gashi sun sake dawowa sanda take shirin kamawa. Baki ɗaya motar da ke gefen su waje uku sun rufe suka zancewar sun fi nasu tudu. Sai ta soke gilas ɗin motar ƙasa. Abdallah da ke sit ɗin baya ya zuro hannunsa yana ƙoƙarin sanya mata yogurt a bakinsa wanda Hajiya ta bashi wai ta sha. Bata kai sha ɗin ba ya zuba mata a jiki, baki ɗaya ya ɓata mata saman cinyoyinta. Ya salam, ya salam, Abdallah ka ɓata min kwalliyar mata. Abdurrahman ya faɗa yana lulluɓe gefen shi ya ɗauko ruwa a cikin jarka ya miƙa mata. Buɗe murfin motar ki ɗan wanke gefe da ya ɓaci kafin mu ƙarasa gida. Karɓa ta yi ta ɓalle murfin motar ta ɗan zura jikinta waje ta soma wankewa. Ganin mayafin na shirin shiga ya shafa shi ma sanya hannu yana janye mata. Daidai lokacin da motar ke ɗauke da su aka sauke nata glass ɗin wanda zafi ya ishe shi wanda ke zaune sit ɗin baya. Tsaki ya ja mai ƙarfi saboda ko kaɗan bai san AC ɗin motar ta lalace ba. Direban bai gaya masa ba saboda sababbi ne ko wata ɗaya ba su yi ba. Wannan ne kuma hawan shi na biyu za su je Rano. Ya niyya hawan jirgi kuma babu jirgin da zai tashi Kano ta Abuja a irin lokacin da yake son tahowa ɗin. Hakan ya sa shi hawa mota. Kyakkyawan gani idanun shi suka yi masa. Da fari ya ɗauke kashi kasancewar wanda bai san shiga saboda ta tashi bace, amma ƙwaƙwalwarsa ke gaya mishi kamar ya santa. Sake mai da idanunsa ya wajen, ita tsince gaban motar wani yana janye mata mayafi. Ci gaba da kallon wajen ya har ta kammala ta mai da kanta cikin ta ja murfin ta rufe. ‘Yan matan yanzu duk san makal suke ne, ya tambayi kanshi sai ya danna madannin glass ɗin ya koma ya rufe yadda yake. Wani tsakin ya kuma ja, gwara ya ta shan zafin da idanunsa su dinga shishshigi kan lamuran da ba humurinsa ba ne. Sam bata ma san Abdurrahman ya janye mata mayafin ba, ta kammala ta kisa masa rugurar tana masa godiya. Ai wa kai ne ya faɗa yana murmushi, ita ma murmushin ta yi don a yanzu ita ba ƙaramar yarinya ba ce, ta fuskanci me yake nufi. Fita suka yi dukkansu har Bahijja ta ce za ta shiga ta gaida mama, bai hana ta ba don yana buƙatar sararin da zai magana da ita. Kallon ta yake har ta gaji ta tanka, kada fa ka cinye ni, da haka zai yiwu da na fi kowa farin ciki. Kin ga idan na cinye kin tabbata mallaki na ne kaɗai har abada, wani ma ba zai gani ba balle ya ƙyasa. Kunya kalamansa suka bata sai ta maida kanta ɗaya ɓarin tana sauke numfashi. Na ga ma sai wani shamun ƙamshi ake. Ko da yake girman ki ne shekara kwana in ji ƴan magana. Ina maganar mu ta kwana Sumayya, na haƙuri sosai fa. Duk kuma wani abu da nake sake ran kammaluwar shi ya kammala. Jibi insha Allahu za mu buɗe asibiti. Ya muke ciki ko baki yarda da wannan karon ina ta jin ƙarfi tuwo zan ƙwace ki. Amma dai ka san ko ba budurwa bai halarta ya mata auren dole ba bare bazawara, ta faɗa tana dariya ƙasa ƙasa. Kada ki min haka Sumayya, ya faɗa a maraice. Ta jima tana nazarin Abdurrahman ɗin, ba ta da wata mutane babu hanyar tsira, ko da bata auri Abdurrahman ba dole ta auri wani a gaba wanda bata san waye shi ba. Ta tabbata malam ba zai bar ta turaye haka ba tunda har ya fara mata gugar zana tana tanƙwara zuciyarta. Ta kwatanta karɓarsa ta gani bata san me gaba za ta haifar ba. Amma me mutum za su ci idan suka ji za ta auri ɗan uwan baban kuta wanda shi saurayi ne ita ɗan bazawara ce, wace iriyar fassara za su yi musu? Me matsayar Hajiya da wace fuska za ta kalli batun? Ka cancanta Abdurrahman, ba zan hana ka damar ka da Allah ya baka, amma kai min haƙuri kada ka sanar da malam har zuwa sanda za a kammala bikin Zainab. Na tabbata idan ka gaya masa yanzu ya ce zai haɗa ni ne, wanda ya kamata kafin sannan a ce mun sake fahimtar juna kan zaman da za mu takura da tsara abin da ya dace. Hannun shi ya dunƙule kawai saboda tsabar farin ciki. Amincewa da yardarki kawai ta ishe ni farin ciki. Na gode Allah, ba zan takura miki ba, ki kammala shirin ki a nutse. Amma dan Allah ki min alfarma ne azumin bana a ɗaki na, ya faɗa a maraice. Dariya ba ta har sai da ta ƙunshi bakinta, waya a ɗakinsa sai ka ci wani mace. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Amin ya Allah. Ki shiga ki sauka kai kaya huta na kamar yogurt ɗin da ke jikinsu ya hana ki sakewa. Ba zan iya shiga gun mama ba, kunyar ta nake ji. Kin zata suruka sai gobe insha Allah zan dawo musu katin gayyatar buɗe asibitin shi da ya Abubakar. Ki turo min Bahijja, ya faɗa yana sanya mata kuɗaɗe a jakarta. Kuɗi san ba matsalar ta ba ne yanzu, amma tun kafin ta ce komai ya ce bai so ta ce komai ɗin. Tilas ta ɗauki jakar tana masa godiya, ya bi ta da kallo har ta shige gidan wani maɗaukakin farin ciki na ratsa shi.